Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel wanga, kai ƙoƙari ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ya ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi ƙoƙari ku danna subscribe.
Ga wasu halayen manzon Allah guda biyar wadda duk shugaban da ba shi da waɗannan sifofi, kar ka sake ka zaɓe shi a matsayin shugabanka, in ba haka ba kana ruwa. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yaɗa wannan bidiyon a duk duniya ta ji waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ji waye manzon musulunci. Dan haka jama'a masoya manzon Allah, a yaɗa bidiyon nan ko ina ta shiga duniya, aiki ya same ku, sharing kuma duk duniya ta ji waye Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko jama'a shine matar shi Khadija, wannan littafin Sahihul Bukhari ne a hannuna, take siffanta shi da cewa innaka latasilur rahima, ma'ana kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana sadar da zumunci. Jama'a, ku dubi yadda zumunci ta yi kaca-kaca a tsakaninmu. Kai da kanka tuhumi kanka game da zumunci. Manzon Allah ba haka yake ba sallallahu alaihi wasallama, yana sadar da zumunci. Jama'a, manzon Allah har a arna yana sadar da zumunci, har arna, bare kuma ɗan uwanka musulmi, ko kuma ɗan uwanka musulmi kuma ɗan uwanka na jini. Allahu akbar. Manzo Allah fi kowa jama'a. Sannan na biyu ta ce wa tahmilul kalla, manzo Allah yana ɗaukan nauyin waɗanda ba su da nauyi. Idan kai gajiyayye ne, manzo Allah zai taimaka maka. Idan kai baka da shi, manzon Allah zai taimaka maka. Ma'ana ka gaza, sai manzon Allah zai taimaka maka sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da haka jama'a, ku dubi masu kuɗin anguwanku, haka suke? In ka shiga matsala, yana mai da matsalar ka matsalarsa, ko kuwa burin shi shine a wayi gari a ce zaka sai da gidanka, ya hada da gidan shi, ya zama ya sayi wannan layin? Eh jama'a, ku dubi 'yan siyasa, ku dubi sarakunan gargajiya, ku dubi dukkanin wani wadda ake mishi kallon shugaba, yana mai da cewa matsalar ku ta zamto matsalarsa, ko kuwa matsalan 'ya'yan shi shine matsalarsa, ko kuwa matsalan jikin shi shine matsalarsa. Matsalarsa shine matsalarsa, matsalar ku kuma matsalar ku. Manzo Allah ba haka yake ba jama'a sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah matsalar ka matsalar shi ce. Ka gaza, to Annabi zai taimaka maka matuƙar iyawarsa sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, mu muke da wannan shugaban fa, kuma matar shi ce take faɗin waɗannan halayen, a Khadijatul Kubra ita take faɗi da bakinta, matar shi. Kai matarka me take faɗi a kanka? Idan har kana son manzon Allah, me matarka tana faɗin alheranka? Matarka tana kallon alheranka, kai mai son manzon Allah? Eh jama'a, ku duba fa, matar shi ce take faɗi da kanta. Sannan kuma ta ce wa taksibul ma'aduma, manzon Allah yana ƙoƙarin ya kawo abin da ake da buƙata, ma'ana wani abu wadda ake matuƙar son shi amma ya gagari mutane. Manzon Allah yana ƙoƙarin ya ga ya kawo mutane wannan abu. Misali, kuna da matsalar ruwa, kun gagara ku magance matsalar a garinku. Idan Annabi ya ji, duk iyawarsa sai ya tabbatar wannan matsalar ta kawo a kanku sallallahu alaihi wa sallam. Ku dubi Najeriya jama'a, muna da matsalan harkan ilimi, har yau ba a gyara ba, har yau ba a gyara ba. Kuma 'ya'yan talakawa nan suna son karatu, amma ba za a gyara hanyar karatun ba. Ga mu da malamai masu ilimi a jami'o'inmu, amma ina, an ƙi a gyara. Jama'a, da manzon Allah ne fa, manzon Allah sai ya kawo gyara sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da haka jama'a, ku duba shugabanninku, suwaye su. Sannan kuma ta ce wato wa taqribu dhaifa, manzo Allah yana wato hidima da baki, yana girmama bakinsa. Manzo Allah zai hidimta maka a matsayinka na bako, Annabi zai karrama ka sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan ta ce wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, manzon Allah yana tsayuwa wurin ya tabbatar da an samar da gaskiya wa mai gaskiya gaskiyar shi. Ma'ana idan Annabi ya ji za a zalunce ka, bare bari ba, zai taho kaikan iya iyawarsa sai ya tabbatar da cewa ba a zalunce ka ba, gaskiyan nan taka ta tabbata cewa gaskiyanka ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. Jama'a, ina son waɗannan siffofin mu dawo mu dube su. Wa tahmilul kalla, ɗaukan nauyin wadda ba shi da ƙarfi, ma'ana ka shiga lamarin wani talaka ka taimake shi. Ku duba na biyu kenan. Na uku, wa taksibul ma'aduma, shine wato a kawo abin da ake da buƙata wadda ya gagare ku kawowa. Abu ne wanda kuke da buƙata kuma ya gagare ku ku kawo shi, ku magance shi. Manzo Allah zai zo shiga muku. 'Yan siyasan mu haka kuke? Haka kuke?
Jama'a, da haka ku duba irin waɗannan halaye ɗin. Da haka mu ne muke da manzo wadda yake da waɗannan halaye, ya kamata mu yaɗa shi mu duniya, duk duniya ta ji waye shugabanmu, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da haka yan uwan masu kallon mu da sauraron mu, akwai group da muka buɗe na WhatsApp wanda muke karantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ingantattun hadisai. Kawai matuƙar kana son wayannan karatuttuka, ka dinga jin karatuttuka na manzon Allah, kawai ka buɗe TikTok ɗin nan mai suna Albani a Salafi TV. Za ka ga mun yi isharar link na group ɗinmu. Kawai ka danna kan link ɗin, zai kai ka har group ɗinmu na WhatsApp. Daga an yi karatu kai tsaye zai dinga zuwa maka. Ina fatan an gane. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.